Batun Aisha Buhari, kotu ta tura ɗalibin kurkuku. Ina lallan amarya Halima Atete. Aminu J Town ya zage malamai. BBC ta rawaito cewa an gabatar da Aminu Muhammad da ake zargi da cin mutuncin matar shugaban Najeriya Aisha Buhari gaban kotu a jiya Talata. Kuma tuni ma an garzaya da shi gidan yari. Lauyan ɗalibin CK Agu ya tabbatar da BBC cewa an gurfanar da wanda yake karewar a gaban wata kotu da ke Abuja, babban birnin ƙasar, kuma bai amsa laifin da ake zargin shi da aikatawa ba. Mr. Agu ya ce tun a ranar 25 ga watan Nuwamba suka nemi a ba da Aminu beli, amma hakan bata samu ba. Ko a zaman kotun na jiya mun sanar da alkali cewa mun buƙaci 'yan sanda su ba da Aminu beli cikin lokaci, amma ba su amsa mana cewa za su sake shi ko akasin haka ba. Akan haka muka buƙaci kotun ta ba da shi beli bisa dalilin rashin lafiya da kuma cewa zai fara jarabawa a makaranta ranar 5 ga watan Disamba. Kuma yanzu kotun ta umarci rundunar 'yan sanda da ta gabatar da buƙatar belin da aka shigar da gaggawa don kotu ta samu damar sauraron buƙatar yau ko gobe, in ji CK Agu. Tun da farko iyayen ɗalibi Aminu Muhammad sun faɗa wa BBC cewa za a gurfanar da ɗan nasa a kotu yau Laraba, kafin daga baya lauyansa ya tabbatar da cewa an fara zaman jiya Talata, kuma za a sake wani zaman yau ko gobe don duba buƙatar ba da shi beli. Da aka tambayi lauyan inda Aminu yake a halin yanzu, sai ya ce yanzu haka yana tsare a gidan yarin Suleja kafin a saurari buƙatar ba da shi beli. Tsare Aminu Muhammad, wanda ɗalibi ne a jami'ar tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa, ya tayar da ƙura musamman a shafukan sada zumunta, inda da dama ke zargin kama shi da tsare shin ba bisa ƙa'ida ba. A yayin da ake wannan, tsohon ministan wasannin mulkin Buharin Solomon Dalung ya fito ya cicciki Aisha Buharin, inda ya siffanta ta da siffa ta munafukai, gami da karawa da cewa yanzu rigar ta yadin da zai ishi mutum uku ne zai yi mata, a wata tattaunawa da aka yi da shi.
Yana siffa da kamanin munafiki. To idan ka je ka karanta wannan hanyar, sai ka auna maganar Aisha da shi. Aisha fa ita ce tana na lokacin da ana salon mulki na farko, lokacin da Abba Kyari bai mutu fa. Kowane rana tana gidan rediyo tana ce ba wannan alkawari ne aka yi wa Najeriya ba. Amma tun da Abba Kyari ya mutu, yanzu aka shiga ita ta samu gangara. Kullum dai auren yayanta ake yi. A buki auren yayanta ana ba da kyautan waya wanda tana arhanta 800,000. Ana na ana facaka da dukiya. Shin tambaya, sun samu wannan kuɗin a ina ne? Yanzu in ka ji ka dubi Aisha, ta yi kiba yanzu, in ma za ta sa jalabiya, yaɗin jalabiya ta na mutum uku ne.
A wannan kwanciyar hankali ne ake ce.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ka tabbatar min cewa shin abin da nake faɗa gaskiya ne.
A wai ba
Wato a wancan lokacin babu kwanciyar hankali ba, domin mai taka mata birki na nan. Yanzu aka samu gangara, hankali kwance, ana kwanciya, ana walawa, lahiya lau a vila, amma mutane suna mutuwa Najeriya ba da taba ta fita kun ba. Dalilin da ni na dawo daga rakiyar Aisha akan cewa ita ba za a iya a dogara da mata ke faɗa ba shine, wai fa yan Najeriya suna tafiya daga nan zuwa Sokoto da mata da yara, yan bindiga sun tare su, suka bangado wa mota wuta. Waɗannan bayan Allah suna wayo Allah, wayo Allah, har aka kuma waje komai ba, sun ƙone kurmus. Babu kalma guda daga ofishinta ko na ta'aziyya, babu. An zo an saci yan makaranta, aka yi daji da su a Katsina, ba ta ce komai ba. Aka zo aka ɗiba daga Niger, ba ta ce komai ba.
Baya ga shi, manyan 'yan siyasa da 'yan gwagwarmaya da dama sun fito sun kalubalanci Aisha Buhari kan wannan mataki da ta ɗauka, inda 'yan social media kuwa ba kama hannun yaro suke ci gaba da wasan kura da mutuncin uwar gidan shugaban.
Abin da ke a zuciya shine na tarkato, zan bayyana ki shaida ni kan kina mato.
Shi yasa dukan batu na ke zanya ambato.
Na gane dukkan lissafi na ka tuntuni, ni ma abin da ke zuciya kanka zai fito. Ka bani gun zama gefe na ka za ka je, ta yadda san ka ratsa jiki na ya fito.
In dai gurbin zama ne raina kina da shi, faɗo abin da ke baki na ki ya fito. Labari na zuciya fuska ta ki ta sanar, ki bani sai na baki hakan zai fi sanya ruhina.
Na ji na gani kuma na tabbatar da kai, na tsayar da zaɓin raina wa kai kaɗai, ba na canja ra'ayina kanka ko da.
Game da bidiyon da amarya Halima Atete ta wallafa a shafinta, ana ta tsegumin rashin ganin lallan amarci a hannunta, wanda hakan ya sa wasu daga masu tsokacin suke bayyana ba a bayan auren aka yi hotunan ba, suna tunanin an yi hotunan ne tun kafin ta tare. Tabbas a bikin amarya Halima an ganta da lalle, kuma a hotunan da ta wallafa suna rungumar juna da angon nata babu lalle, kuma kowa ya san akalla lalle irin na rani yakan fi sati ko fin haka kafin ya goge daga hannu. Amma menene abin tada jijiyar wuya bayan ba sabon abu ba ne a bukukuwan zamanin nan, hotunan runguma tsakanin ango da amarya da sunan pre-wedding pics. Ko a baya bayan nan ma bikin Mai Shadda mun sha kallon wannan tabara da sunan wayewa, banda wasu da dama da ke yawo a social media na wayanda ba 'yan fim ba, kuma ko a hotunan bikin nasu da suka wallafa da fari babu lallan, wanda abu ne mai yiwuwa a shagon hoton suka yi wannan da wayoyinsu ko wani abu mai kama da haka. Amma kan baya nufin daidai ne, haramun ne ta matar da ba muharramar ka ba, ba tare kuma da an ɗaura aure ba. Sai dai kuma ko da abin da suka yi hakan muni, bai kamata a kalli sharrin ba. Alkhairin da suka gina na raye sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafe wannan, domin sharri baya kore alkhairi, sai dai alkhairi ya kore sharri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu biye munanan ayyukanmu da kyawawa. Da fatan Allah ya sa mu dace. Shi kuma mawaƙin zamani Aminu J Town, biyo bayan faɗace-faɗacen da ke wakana tsakanin malamai, mawaƙin ya fito ya bayyana yanzu babu malamai magada annabawa sai tsiraru, sauran duk magada annan baya ne. Inda ya danganta hakan da cewa yanzu duk malaman sun daina wa irinsu 'yan iskan gari wa'azi, sun koma zagin juna a mambarin da aka tanada don faɗa Allah da ma'aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kowa ya san da suna na Aminu J Town Boy. Jama'a, na zo ina so zan yi wasu ɗan maganganu ne ɗaya zuwa biyu. Kun san yana da kyau duk abin da zaka dinga magana akai ko kuma abin da zaka yada a social media ya zama kana yada maganganu masu ma'ana wanda ko bayan ranka idan aka ɗauko magana ana kallo mala'iku ba za su ci bura ubanka ba. Jama'a, ina so don yi magana ne akan malamai magada annabawa. Kun san an ce in aka ce maka magaji, which means ana magana akan mutumin da ko bayan ba ranka zai iya gadanka, mutumin da zai iya kare maka mutunci, mutumin da zai zama shi dai magajinka ne, yana kwatanta abin da kake ko da baya yi 100%, ana samu yana aikata abin da kake irin 60% to 70. Sai muka ce muna da malamai magada annabawa, malaman da Allah ya ba su amanar al'ummarsa, manzon Allah ya bar amana a hannunsu, wanda ko bayan baran shi ya ce su ci gaba da yaɗa kalmomin Allah. Malamai magada annabawa kenan. To amma yanzu malamai magada annabawa sun yi karanci. Malaman da suke form yanzu ake jin su a gari shine malamai magada arnan baya. Malamai magada annan baya. Ni lokacin da nake yaro, duk lokacin da babana ya ɗauke ni muka je masallacin Juma'a a Jos, a nan tasha Bauchi Road, zai wuya mu idar da sallan Juma'a baka da an ce ku yi kabbara mutum biyu uku sun zo musulunta ba. Amma yanzu babu. Rabon da in je masallaci in ji an ce wani ya zo musulunta na manta wallahi. Me yasa? Saboda malamai magada annabawa masu kiran mutane ga hanyar Allah, kira ga hanyar Annabi Muhammadu sun yi karanci. Magada arnan baya su suke ƙoƙari yanzu. Sun daina musuluntar da mutane, sun daina sa mutane su bi Allah su bi manzon Allah. Magana ce ta zagin juna a gaban su. Malamin izala bai san na ɗarika, na ɗarika bai san na shi'a, wane bai san wane, izala da izalan ma kai dan izala ne dan izala, in ba garin mu ɗaya ba zan iya cin mutuncin ka ci mutunci na a mumbarin addinin musulunci, mumbarin da Allah ya baka amanar al'umma, mumbarin da Allah ya wakilta ka ka zo ka kira mutane ga hanyarsa. Yanzu ka komar da ita mumbarin zagin al'ummarsa. In kai magana a ce ai ya zagi malami, a yi postin hotonka a zage ka. Duk malamin da bai ce na zage shi ba durun uwarsa, in dai ba za ka daina zagin mutane akan mumbarin Allah da manzon Allah ba, mu kuma ba za mu ga mutuncinka ba. Saboda fa sun daina wa'azin Allah da Annabi, ni an kasa samun malamin da zai mun wa'azi in yi aski. Babu. Ba su da lokacin yan iskan gari irin mu.
Yanzu lokacin zagin juna suke da mu da ya kamata ku gaya mana Allah da Annabi mu daina iskancin da muke, amma ba ku da lokacin mu sai lokacin zagin juna. Kuna ta arnan ma ba sa sauraron ku bare ku musuluntar da su, saboda yanzu ba su ba ne gaban ku, ba aikin Allah ba ne gaban ku, zagin juna ne a gaban ku. Duk malamin da ya san ba zai faɗi Allah ya ce Annabi ya ce ba, sai lokacin kawai da zai je Facebook ya ga wa ya zagi wani, shi ma gobe ya zaga. To dan gutsun uwarsa mun daina jin wa'azinsa. Na faɗa na ƙara faɗa.
Ko da dai batun J-Town ya yi tsauri, amma magana ta gaskiya babu wani musulmin kirki da ke jin daɗin wannan zage-zage da habaice-habaice da cin mutuncin juna da malaman ke yi. Wannan ya kira wannan jaki, wannan ya kira wannan zindiki, wannan ya kira wannan boka. Kalmar kafirci ko sai rarraba wa juna suke. Tabbas malamai su suka buɗe ƙofar zagin su da rage darajarsa a idanun marasa daraja. Domin kuwa in dai har ɗalibin ilimi zai fito ya zagi malami dan ba malaminsa ba ne ko ba aƙidarsa ɗaya ba, to ya ba da fuska a zagi nashi malamin da shi ma kanshi. Kuma zagin kan iya fitowa daga bakin mai ilimi ko jahili, domin dama su malamai ababen koyi ne, kuma yanzu abin da suke koyarwa kenan. Da fatan Aminu mai waƙa zai tausasa kalamansa ga malaman, su kuma za su rage wannan zubar da mutuncin juna da suke a shafukan sada zumunta.